Qata fihi, akwai abin da barawan da ba a yanke masa hannu, akwai satar da ba a yanke hannu. La yajuzu alqatu fi sariqati malin ghayr mahruz. Duk mutumin da ya saci dukiyar da ba a katange take ba, ba a cikin ma'aji take ba, babu yanke hannu. Ni ma da sakaci na zo na ajiye 100,000 a nan, ai nan ba wajen ajiye kuɗi ba ne, wani ya zo ya ɗauke, ba za a yanke masa hannu ba. Wala fi malin la tablughu qimatu rubu dinarin. Mutumin da ya saci kuɗin da bai kai 1/4 dinari ba, 12,000, babu yanke hannu. Wala fi thamarin fi shajarin. Mutum ne ya zo ya samu ‘'ya'yan itace akan jikin itacensu, a dabinai, mangoro, abarba, ayaba, a jikin uwar itace, ya tsinka, ya tsinka, ya tsinka, ya zuba a buhu, ya rataya a baya, ba za a yanke masa hannu ba. Mun gane? In iya ci yayi, ci yayi, wannan malamai suka ce ko dukan shi ba za a yi ba, dan yunwa ce, yunwa ce. Duk mutumin da za ga ya zo yana cin abinci, yunwa ne. A ƙa'idar shari'a duk mutumin da zai ci abinci a waje ya tashi, yunwa ce ta kama shi. Aw fi tamrin min nakhlin, ko kuma mutum ya saci dabino a jikin itacen dabino, ya gutsi, ya yanka, ya yanka, ya ciri jummar hannu ɗin nan, ya ballo hannu, ya ci, ya ci, ya ci, ba za a yanke masa hannu ba. Wa inna ma yudha'af alaihi thamanu thamari idza ittakaza minhu qabna. Mala ce amma shi wanda ya sata ba ci yayi ba, har ya zuba a jaka, ba yanke masa hannu. Ko buhu 10 yayi, ba yanke hannu. Ya za a yi? Sai a ɗauki abin da ya sata, sai a buhu 5 ya sata, kowane buhu nawa? Sai a ce 50,000 50,000. Buhu 5 nawa? 250,000 ba? Alƙali sai ce to a ƙwace buhu 5 ɗin, a miyar wa mai dabinansa buhu 5, kuma ya biya 250,000 sau biyu, 500,000.